To amma mu ba jahilci mu, don har yanzu abubuwan da na faɗi a kaset ɗin ba abu ɗaya da na janye. Duk sai da na buɗe na karanta. Kuma a lokacin ni na so magana a kai ta kotu ne, don wallahi sai da na je Kano wurin wani malaminmu na karɓo wasu takardu na kwafin shari'a, ina nan da su. Wani profesa Mai Gari, Ɗahiru Mai Gari, wanda ya wannan littafi a Sheikh Inyas a Sangali ya yi a tariƙar Tijjaniya menene menene, sai da na je na karɓo. Kun san da ya rubuta wannan littafin, sai da suka je za su kashe shi ɗariƙa, sai aka je kotu. Da aka je kotu suka yi musu, aka tabbatar da dalilai, aka zo aka yi ruling that in dai Mai Gari ba mutuwa ya irin ta Allah ba, kawai ya mutu saboda Allah, in dai aka ga gawar shi ko ina, to su ne. Duk suka sa hannu. To sai da na so in zo da wannan kwafin, da haka ne in ce gashi wannan littafin thesis ne na project a ƙarƙashin Jami'ar Bayero da ke Kano, kuma duk profesoshi ga hannunsu sun sa kuma sun yarda. Sannan kuma 'yan ɗariƙa sun yi musu, an je kotu, ga abin da alƙali, ga shari'ar. A muƙaddimar littafin ne, littattafan shi guda biyu duk a nan ya sa waɗannan tarihin cewa Tijjani ya buga kuɗin jabu, an kama shi, an yi mishi duka, kuma an kulle shi, daga nan an kore shi a ƙasar. Wannan irin mutumin yake da followers a Najeriya da take da EFCC, babu rule of law a Najeriya. In ni ɗan majalisa ne, sai na tado da wannan wataran. Wato in ka kware da sanin dokar ƙasar ko akwai abubuwa ba zai yi wannan mutumin da kotun ƙasarsu ta hukunta shi cewa ya yi forgery kuɗi, aka hukunta shi convicted, an ex-convict akan kuɗi, kuma a ce yana da followers a ƙasar nan tamu ba. Ba zai yiwu ba, ya saba wa dokar ƙasa. So illegally by the constitution of the nation ya kamata ainihin a hana yin Tijjani a ƙasar. Kuma wannan thesis ɗin na shi Malam Mai Gari, a nan Jami'ar Bayero ne aka yi munakashe shi, aka yadda da shi, kuma da waɗannan maganganun a ciki aka kuma buga shi. Ga Abubakar Gumi, tsohon alkali ne, shi kuma ya sa hannu da rubutun hannun shi haka. ₦10 lokacin ake siya mana da littafin a Sheikh Inyas a Sangali, a kan shi ya thesis din. To waye Ahmad Dahiru? Waye ne Dahiru Mai Gari? Dahiru Mai Gari professor ne a Islamic studies. Dahiru Mai Gari a gidan Kaulaha ya girma. Shi ne ce shi akan Kaulaha zai yi nashi thesis din, digirin shi na uku akan Kaulaha ya dingire. To kun ga duk waɗannan haƙa'iq na tarihi ya kamata mu san su, saboda waɗannan abubuwan za su sake tasowa wata rana a ƙasar. Shi yasa muke aje waɗannan documents, ake aje irin waɗannan littafan, ake sanin waɗannan facts, ba don komi ba saboda kai Ahlus Sunna kai kake da gindin zama a Najeriya. Kun san me? Kasantuwar Abubakar Gumi tsohon alkali ne, shi ya fara da'awar Ahlus Sunna a nan ƙasar. Rediyo Najeriya Kaduna ta shekara 30 tana sawa kyauta. Ya nuna gaskiyar aƙidar, ya nuna officially aƙidar tamu an yarda da ita. Har Abubakar Gumi ya mutu yana karɓan fanco na gwamnatin ƙasar, kuma an san irin aƙidar shi. Sannan duk abin da ya taso a ƙasar na addini yana da rai, sai gwamnati ta tura shi. Kun tuna lokacin da rikicin Isma'il Idris ya taso, a matsayin soja ya kawo wani karatu, ya kawo wani aƙida ba a san shi ba. Wa aka tura? Abubakar Gumi aka tura ya je binciki wannan. Kenan su Abubakar Gumi su aka sani, to aƙida su aka sani. Mun tashi muna raya wannan aƙida, kuma sai mu ɓoye kanmu. To amma ba mu san tarihin kanmu ba. Da haka sai a je wurin taro kawai sai ga wasu Sharif Saleh, wai su Ɗahir Bauchi su ne manya a wurin taro. Wai ga malaman ƙungiya irin su wannan shi Baban Tini sun koma suna durƙusa musu, suna yi musu abubuwan yan ɗariƙa. Saboda mai? Saboda suna son a ba su seat a cikin majalisa ta Jama'atu Nasrul Islam, ko kuma a recognize nasu, su kuma za su kai su zuwa ga gwamnati, saboda su waɗannan su ne wa gwamnati addu'a da sauransu. Wallahi bai kamata a yaudare mu ba jama'a, dole mu tsayu da kanmu. Amma da'awanmu tana da tushe, ba mu da dalilin da za mu ɓoye da'awar mu a ƙasar nan. Duk inda muka je wallahi mu bayyana mu ne su kaza, mu ne 'ya'yan Abubakar Gumi, sai mu faɗa haka, mu ne 'yan Izala, mu faɗa.
A faɗa mana menene illar Abubakar Gumi officially, a faɗa mana menene illar Izala. To mu 'yan Izala ne, kuma mu 'ya'ya mu wa'azin Abubakar Gumi muke yi, ba ma yin na ɗariƙa, sai mu faɗa. To amma sai ka ga wai an je wai wurin wa'azi, wai malamin Izala ya je ya siyo carbi, wai ya zo ya riƙe carbi saboda ya ga duk 'yan ɗariƙa a wurin kowa da carbi, wai shi ma ya saje da su. Mana mu da'awar mu kullum sai tana bin ƙarƙashin ƙasa. Wala dole ne mu tashi mu yaɗa da'awar mu, jama'a. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Bari mu samu gaba da za mu abin nan.
Nan na ce tunda ka ba da reference game da sata kwandon da aka yi ga Texas, malam, kuma game da mutuwar Inyas a kan shadda ɗin nan, shi ma malam reference.
Duk abin da kake nema game da Inyas, Ɗahiru Mai Gari ya rubuta cikin wannan littafin. Sunan littafin kenan, a Sheikh Inyas As-Sangali da menene aqidatuhu, menene duk hayatuhu wa ara'uhu.